بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلامان على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأنبياء والمرسلين، طبيبي وطبيب قلبي وحبيب جميع الناس، سيد الأولين والآخرين، أبي القاسم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Hadaran manyan malumanmu da aka hadarci wannan mazauni mai albarka, hadaran duk waɗanda na jin suke gidajensu suna sauraron mu, dattawa na wannan unguwa, da hadaran duk 'yan uwa masu hadarcin wannan mazauni waɗanda suke sauraron mu, muna muku sallama ta musulunci, muna assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakikatan maudu'i da za mu yi magana kai shine ainihin tsantsa na bata wahabiyanci, ko kuwa mu ce munkirci, ainihin zahiri bata na tafarkin, zahiri bata na tafarkin munkirci, waɗanda suke wa kansu suna da wai Ahlus sunna, ba mu cewa wa jama'a wa dalala, Ahlus sunna, Ahlus sunna wa dalala, Ahlus sunna ba sunna ba, Ahlus sunna mazowa mu ba za mu kire su da Ahlus sunna ba, saboda mujtama'an musulunci baki ɗaya an kore su cikin Ahlus sunna, an dace an tabbatar ba Ahlus sunna ba ne, shi yasa an sake masinin sunan fata na ya zama kasra, ya zama Ahlus sina, mazuwa gengedi, wadalala, sa'annan da bata, tsantsan bata, domin duk wani abubuwan da za su saya kai su kafa hujja ko kuwa su yi jayayya da mutane duka, imma su batar ne ko kuwa su da kansu su nemi haka fitina. Allah ya kiyaye. Hakikatan in za mu yi magana ya kamata mu yi makanmu adalci, mu koma akan Alkur'ani, wannan da yake ita ce Alkur'ani shine kundinmu na musulunci. Mu yi magana kan insafi makanmu, mu yi makanmu adalci, sa'annan mu yi ma masu sauraro kuma adalci. A farko malam ya yi mana zance cikin maganarsa, ya ce Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Ya ce muna kuma ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Wai mu ji tsoron Allah, tsantsan tsoron Allah, tsoron Allah tsantsanta, sannan kuma mu ji tsoron Allah cikin zantuttukanmu. Yayin da za mu yi magana mu sa tsoron Allah, mu faɗi magana da ya dace, wanda yake magana ne da ba za mu shiga hakkin wani ba, ko maganar da yake ba za mu yi ma wani kage ba. Akan wannan aya za mu yi magana kan maganar da za mu yi ga Za mu yi ne gaskiya tsakaninmu da Allah, ba za mu yi ne kage ba. Kamar kanda su wa'ancan da muka yi kiran sunansu ahli sunna, su suna yi ma mutum kage su kawo wani aya su danganta da shi. Hakikatan in mun ce ahli sunna, su waɗannan wahabiyawa yaya, menene akidarsu, menene ainihin usulun asalin akidarsu? Akidar nan ta ginu akan wani akida ne biyu. Na farko, suna da al'aqida al-mu'lana. Akwai akidan da yake an fito ma mutane an gwada musu. Sa'annan kuma akwai akida al-mukhfiya, akwai akidan da yake an ɓoye ta, wanda aka fito da ita fili yana kan wani usul biyu ne. Na farko, wai at-tauhid, haqiqatu tauhid. Haka in ka duba cikin abin nan su manhajin su yake haqiqatu tauhid, wai tsantsan tsantsan tauhidi, tsantsan mutum ka kaɗaita Allah. Na biyu, sa'annan kuma ijtinabi shirk. Na biyu kenan, wai ijtinabi shirk, gudu ko kuwa jan baya ga barin tara Allah da wani. Dukkan wannan ainihin aƙidar da suka fito da shi ke at-tauhid wa ijtinabu shirk, sansan tauhidi da kuma guje ma tara ma Allah da wani. Ka gani, duk laima wanda kake ordinary person musulmi da yake kana son dacewa da Allah, in ka ji wannan dole kai ma ka ba da wuya, ko ba haka ba? Domin mu duka a kashin gaskiya ba abin da ake kira kai sai dai mu kadaita Allah. Mu duba me Allah ya ce mana: wa ma umiru illa li ya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Hakikatan musulmi, in dai kana son musuluncinka ko addininka ya zama miƙaƙƙen addini, ya zama addinin qayyima, ba abin da aka hore mu yi sai dai mu bautaci Allah, mu bautaci Allah da ainihin sarkin zuciya, mu sarkake zukatanmu cikin bautan Allah, bi ma'ana mu zama masu tsantsan tauhidi, mu kuma yi ibadan nan kan da Allah ya ce mu yi, mu guji wani abin da yake ya tara Allah da wani. Kaga akan nan dole mutum ka yadda da wannan abin, kuma babu wani mazhabi ko babu wani ɗarikan da yake ya kore tauhidi abadan. To amma waɗanda bayan Allah sun raba da tauhidi saboda su jawo hankalin mutane su samu shigar da manufansu. Shirku kuma, hakikatar shirku, tara Allah da wani, dole in dai mutum ka kadaita Allah, ai ka guji tara Allah da wani. Kishiya da abin kishinta ai ba su gamuwa, ko ba haka ba? Domin kadaita Allah kishiyarta ne tara Allah da wani. Shi yasa dole mutum diddani la yashtarikani la yajtami'ani. Abin da yake suna ainihin suna kishi da juna ba za su taba haɗuwa ba har abada. To amma abin da yake shi ne manufan akida da yake wannan wahabiyanci ya manhaja ya ajiye makanshi kan manhaj al-mukhfiya, ita ce na farko sun ce wane ne annabi Muhammad nan?
Su abin da ya sa muka ce lalle sunan ba 'yan ahalus ba sunnan annabi suke bi ba, shine yayin da shi wanda zai kafa wannan manhaji ko wanda zai kafa wannan akida, zai kafa akidan kan wani abu ya kafa wannan akida. Ya kafa wannan akidan ne kan jayayya da wasu ayoyi uku. Mun ba da reference, mun ba da hujja ga wanda in maganar da muka yana so ya je ya bincike. Wannan wanda ya kafa wannan akida, hakikatan ya fito da wannan akida ya zama ruwan dare gama gari, shine Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab an haife shi shekara na hijiriya yana da 1150. 1115 nan, in ka koma miladiya za ka samu 1703 aka haife shi. An haife shi 1703. Ya fara karatu, an haife shi kuma daga wani gari, wani kauye da ake kira kauyen nan Yayina. Wannan kauyen Yayina nan yana kuma cikin wani garayya da ake kiranta Najd. Najd kuma yana cikin eastern part of Saudi Arabia, far east of Saudi Arabia. Wannan wuri yani a yanki yake. Muhammad da aka haife shi ya fara karatun shi, mai hazaka ne, mai fahimta ne ƙwarai. Zai ba mutum mamaki yau la'alla a ce mai fahimta, mutum yana fahimta, da fahimtar shi kuma zai kawo abin da yake bata. A'a, koma mana. Wannan akwai wanda ya kai shi fahimta ne da kullum muke bacin shi, muke zantutuka game da shi, Fir'aunu. In ka koma tarihin Fir'auna, ai ba malamin wasa ba ne. Fir'auna ba ƙaramin malami ba ne. Uba uba shaitan da kanshi, yaya yake matsayin shi tsakanin ma waɗannan mala'iku? Shi ba wa mala'ike ba ne, amma sabar ilimin shi Allah ya ba shi martaba a ya zo tsakanin mala'iku. Shi yasa ba zai yi mamaki ba a ce mutum ya samu ilimi, ya samu fahimta, fahimtar shi nan ya kai shi bata. Allah kiyaye. Shi yasa ko da yaushe muna addu'a mu ta nema Allah ya kiyaye mu da karkon da bai da kyau, karkon banza. Allah kiyaye. Hakikatan shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ya fara karatun shi yana da azaka, wai yana tun mai shekara 3, 4 ya fara fahimtar Alkur'ani. Ya zo da ya samu shekara 15, abin da ya sa ma hankalin shi ne yana koyo shi ne ulumul Qur'an da ainihin tauhid. Tauhid shine ulumul aqaid. Yana ilmul aqaid nan shine ilmul kalam. Yana yawan koyon ilmul kalam. Shi da ilmul kalam zai kai shi gabata. She ya zo uban shi Abdul Wahab malami ne ƙwarai, da yake malamin nan cikin wannan karninsu, kusan wannan gari duka da nawayinsu, wurin shi Ashar Abdul Wahab, wurin shi ake zuwa karɓan fatawa. Yana mana ya zama shahararren malami. Wannan ɗanasa yana karatu a gunsa, sai ya ciru ya bar shi ya je wani kauye daban, ya je ya kuma karasa karatu. Da ya fara bunkasa ya girma, ya samu shekara 25, sai ya komo wurin baban ya zo ya karasa karatu. Yana karasa karatunsa, sai wasu tambayoyi da yake yi wa uban. Muna son mu koyo muku tarihin ga kaɗan ne saboda a fahimci menene ainihin wahabiyancin. Saboda in ka san wanda ya assasa abu, ka san irin wannan abin, ka san kuma kan da za ka doki wannan anya.
Gun babansa, shai abin da yake tambayan baban, ya ce ya yi bahasi kan wannan aya da Allah yake cewa game da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka wastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul ko lawajadu Allah tawwabar rahima. Wai ya yi bincike, ya duba, ya duba wa wasu malumma wai ba su fahimci wannan ma'ana ba, she ya fara kirawo Ibnu Kathir, ya kirawo wasu malumma, wai sun ce kaman wai annabi wai ko ya mutu bayan mutuwan shi, wai bayan mutuwan shi ma annan Muhammad in mutum kai tawassuli da shi, ko in ka nemi wani alfarma ko annan Muhammad Allah ya maka. Ya kakkawo ta yana ba baban, ya ce shi bai yarda da wannan abin ba, ya ce wannan abin nan bata ne, Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
إنك ميت وإنه ميتون.
Wai annabi
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Na'am, abin da muke son mu ji, sai ya kafa hujja da wannan aya kuma ya ce wai domin Allah ya ce kai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don Allah mu bar zaman mu ya bambanta da zaman su. Annan Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Annan Muhammad sai ya ce wai ga Allah ya ce innaka mayyitun, ya kai Muhammad, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, sa'annan duk kuma talitta al'umman ka duka kuma za su mutu, za su koma ga Allah. Sa'annan wa innakum yawmal qiyama inda rabbikum takhtasimun. Wai shi abin da ya sa yake wannan magana cewa annabi a faɗin shi, shi Muhammad, wai annabi bai da wani daraja bayan mutuwar shi, wai domin Allah ya ce gobe kiyama in Allah ya tada mu da annabi duka gun Ubangijinmu za mu zo muna gwagwarmaya. Ka gani ko? Daga nan kun ji abin da baban shi ya faɗi mai, sai baban shi ya ce wai uban abin da ya ce mai, sai ya ce wai hadakalla, wai Allah ya shiryar da kai. Abin da uban shi ya gaya maka kenan. Bayan haka nan sai ya zo yana tambayar uban kan wannan aya, ya ce wai la taj'alu du'a'akum ka du'a ar-rasul ko?
جعلوا دعاء الرسول.
La, la, afwan. La taj'alu du'a ar-rasul
دعاء الرسول كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Wannan Muhammad da ya zo kun babansa yana karatu, sai ya kawo mai la taj'alu du'a ar-rasul ka du'a ba'dukum ba'da. Wai kada ku sanya addu'a annabi kamar addu'a sashin ku tsakaninku. Ya ce shi har wa yau wannan abin nan bai yadda da wannan ba. Bayan mutuwar annabi, addu'a annabi ya yanke. Yau annabi ya yi muna addu'a ne yake faɗi wa baban shi, baban shi ya ba shi dalili, ya ba shi dalili, yake gamsuwa da wannan abin. Sai ya ce shi a kashin gaskiya ya ga zahiri shi bahasin shi duka cikin Alkur'ani ya fahimtar da shi cewa bayan mutuwar annabi, annabi bai da wani amfani a gunsu. Su a gunsu annabi bai da amfani. Shi yasa shi yana kan zai kafa ainihin dariƙan shi, zai kafa mazhabin shi Da zai gwada kaskancin menene, gwada a menene kiman Annabi bayan mutuwa Annabi. Dalilin shi kenan. Sai uban shi ya tambaye shi, a'a, kai abin da za ka zo kai za ka gwada kaskancin kimanta Annabi bayan mutuwan shi? Shi ya ce eh. Sai baban ya ce, kai ka tafi, daga yau ni kuma na fidda kai cikin diyana. Inda aka yi kenan. Wannan yana da kuma lokaci yana da shekara 32. Sai Abdulwahab ya kore shi, ya fidda shi gidan shi, ya ce shi ba shi cikin ɗiyan shi, wanda ya fidda shi cikin ɗiya kenan. Sai cikin wannan ya je yana bin tsirarun mutane, yana cusa musu waɗannan ra'ayi. Ya samu mutanen Britain, yan Birtaniya, yan menene, Western country, suka ji labarin an samu wani da yake ya fito gari na Saudiya, kauye da ake kiran shi Najdu, yana da suna kaza, ga irin abin da yake faruwa, bi mana ya zo yana jayayya da Alkur'ani. Shi yasa su kuma hadafinsu ne duka su samu wanda zai iya tsaya ya yi jayayya da Alkur'ani. Sai suka zo suka neme shi, suka ce ko nawa yake so su za su mawwala shi, za su sponsor shi, ya tashi ya yi kira kan wannan abin da ya zo da shi. Sai waɗannan 'yan Britain suka zo, that was 1752, 1752, suka zo suka fara mawala shi, suka zo suna ba shi sponsorship, suka ce duk wani abin da yake buƙata za su taimaka masa, kuma duk himaya, yani duk wani kiyayewa da yake buƙata, defense, su sun ba shi wannan defense. Suna haka, garin da yake wannan ainihin Najidu an ka kore shi, ya je ya yi na an ka kore shi wannan gari. Da ya tashi wannan wurin, sai ya nemi ya je Kufa, ya bi hanyar Iraq. Da ya je Iraq ya zauna sati 3, yan Iraq suka ce ba su iya zama da shi, ba da wannan ba, ba korin sannu-sannu aka mai ba, da duka da bala'in duka aka mai. Ya fita ya bar bagin shi daga Iraq, yana hanya zuwa ya haɗu da wani bawan Allah. Bawan Allah ya tambaye shi, shi kuma bawan Allah ya kasance shi kuma irin 'yan ayi ne waɗanda shi kuma bai san inda ya dosa ba, bai yi karatu ba, a'a, yana neman shi dai a zo a ce ga abin duniya ya kama. Sai ya ce, wallahi ina da waɗanda za su taimaka min in dai ka bi ni mu je mu yi da'awa. Sai ya ce, a musallam, ai mu abin da muke jira ke. Wannan bawan Allah ya ce mu koma garinka, mu koma nan Makka. Wannan shekara kuma, that was 1758, 1758, sai suka komo Saudiya. 1758, yayin da suka komo Saudiya, lokacin an samu sarkin Saudiya wanda yake nan, shi kuma sunan shi Muhammad bin Saud. Muhammad bin Saud wannan lokacin shi ke cin yani sarauta. Sai ya zo inda ya fara sauka ne Riyadh. Da ya sauka ya zo Riyadh, lokacin bai iya shiga garin shi na jiki. Da ya zo Riyadh, wannan aka ji labarin ya kamin ya zo, shi kuma wannan Muhammad bin Saud an tun ya sunan CIA yan Birtaniya, Western country, sun tun aika mai ya san inda zai iya taimaka ma wannan, su ma sun taimaka ma garin shi dukkan garuruka cikin wannan buka, cikin wannan yanki. Sai ya nemi a kirawo wannan bawan Allah, a kira Muhammadin nan. Da Muhammad ya je ya ce, ni fa kamin zuwanka ni ina da damana, zuwanka ni zan kare ka. That was 1758. Ya mai damana cewa zai kare shi.
Ya je ya bashi, ya aka mai gida wanda yake ya gamsu da zamansa, ya kawo masa almajirai, wai saboda a musguna ma addinin Musulunci. Nan she aka dace da 1759 suka ce ya kamata a sa ma wannan ainihin ɗarika da ya zo da shi nan, ko mu ce hanya da ya zo da shi, sabon tafarki da ya kawo na jayayya da Alkur'ani da jayayya da Musuluncin nan, a mai suna. Ya zauna aka nazari wani suna zai yi ma wannan anya ya zama karbabba. Sai ya tunanin, sai ya ce shi ya kirkiro wannan abu, shi kuma sunan shi Muhammad. In ya sa ma wannan ainihin tafarki suna Muhammadiyya, bi ma'ana wani shubhat ya zo, an rikice, a wannan annabi Muhammad ne asalin addinin Musulunci ne ko yaya? A'a, ya ce bari ya kawo. Sannan kuma cikin turuk, in ka koma cikin ainihin tarikoki, tariku na sufaye, akwai tarikatul Muhammadiyya, akwai tarika Muhammadiyya. Shi tarika Muhammadiyya ya zo cikin karni na uku da wani shekaru kaɗan da ke kai. Tarika Muhammadiyya ya yi shura ƙwarai, sa'an nan ma tarika Badawiyya ya zo. Shi yasa sai ya ƙara na in ya doki Muhammadiyya ya sa ma wannan abin, ya yi kama da tarika na sufaye, don shi bai son abin da ya kama da sufaye fas. Ya ce a'a, ubana shahararren mutum ne, ubana an san shi malami ne mai faɗi a jini, ya kamata in doki sunan ubana in sa ma wannan tafarki da na zo da shi ba. Sai ya sa ma wannan tafarki da ya zo da shi, hanya da ya zo da shi na bakan da ya ce mai Alwahabiyya. Zan ba da misali, matsalar ni yau in na ce zan kawo wani abu, ko da ma kamfani zan buɗe, ina son kamfani ne ya samu karbuwa. In na ce kamfanin ga Burhaniya, ba zai samu karbuwa kamar na ce Alwa'iziya, ko ba haka ba? A mun gafara ko? Don la'alla babu Alwa'iz an san shahararren mutum, amma in na ba da wannan sunan nan, an ce a kamfani kaza kenan, kamfani kaza kenan. To sai doki sunan babansa da yake yayi shuran nan, sai ya sa ma wannan ainihin tafarki da ya zo da shi. Sai abin ya samu karbuwa wurin ire-iren shi, ba wurin kowa ba. Amma lokacin sai ya fara fito musu da manhajin shi, manahijin shi. Ya ce na farko, kada mu yadda wani ya azzama annabi Muhammad, kada a ce annabi ya fi kowa, kada a ce an yi tawassuli da annabi Muhammad, kada a ce ana neman albarkan wani bawan Allah. Ya ce ibada, abin da ya kawo a wannan lokaci, ya ce daidai da ibada, in an zauna za a yi ibada, in an yi sallah, sallah biyar ya ishe mu, bayan sallah biyar ba wani kiran Allah. Yana cikin manhajinsu. Yanzu saboda neman kuɗi ne, za ka ga kamar an zo an bari alaramma a ta kira ana da wa'azi duka ma sun bai da shi da duka wai bid'a ne. Shi yasa za mu samu wanda annabi kuma ya yi maganar shi, wannan ya fito wannan lokaci. In mun koma cikin Sahihi Buhari, Sahihi Buhari mujalladi na 2, hadisi na 1394. Sahihi Buhari, cikin wannan hadisin nan an samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito cikin lokacin ƙarshen rayuwar shi, ya fito a ɗakin Nana Hafsa Ummul Mu'minin. Nana Hafsa radiyallahu anha, da ya fito a dakinta, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yayi nuni da wani gabashi haka, mashriq haka, sai ya ce ha huna yazharu fitna, ha huna, ha huna. Annabi ya faɗi wannan abu so uku. Ya ce, ce aka ta tambaye shi, ya Rasulullah, Ma za ta'ani? Shi ya ce huna yazharu zilzal wal fitna wa hunaka yazharu qarnu shaitan. In ji annabi Muhammad, wai kin ga wannan bigire, ta wannan wurin nan wani fitina zai hudo bayana, sa'an nan wurin nan kuma za a yi rawan kasa, duniya duka ya amsa. Ba rawan kasa, annabi Muhammad bai magana irin mu maganar mu'adi haka. Ya ce abu zai fito da zai raurawa, zai jijjiga dukkan duniya. Sa'an nan wai wurin nan kuma ainihin ya ce karnin shaitan, bi ma yana nufin jijiyar shaitan wurin zai fito, zai tsiro. Ya ce jijiyar shaitan wannan wuri zai tsiro. Sai wannan ta ce wani lokaci ne? Sai ya ce eh, ya daɗe bayana, amma da ya tana da Hafsa ta tambaye shi, annabi ya ce amma wannan lokaci dukkan duniya za a nemi sanin wane ne Allah. In lokacin sanin Allah ya yi kamari, lokacin wani zai fito ya zo shi kuma ya ce ba wani da yake da suna kamar ma Muhammad. Wai shi zai kori ma cewa annabi Muhammad wujudin shi ma na duniya. Wai zai ce Qur'ani kawai ya ishe shi. Kaga Muhammad bin Abdul Wahhab kuma manhajin da ya zo da shi, ya zo cewa kamar kada a azzama annabi, a ce Qur'ani wa kafa. Akwai hadisi na biyu, in mun duba shi kuma za mu same shi cikin Sahihu Muslim. Sahihu Muslim hawaye shi kuma mujalladi na 2, hadisi shi kuma na 572. Wannan hadisi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ce mana, annabi Muhammad ya kasance ya shekaran da zai je hajjin wada, sai ya zama na nawahin Makka duka, nawahin Madina, garurukan da ke daura da Madina duka sun zo yi ma annabi ziyara. Sai annabi ya ce ku daga hannu kamar kan da muke zuwa wurin shehannanmu mu nemi addu'a. Ku daga hannu a muku addu'a. Sai kowa ya daga hannu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba cikin Sahih Muslim zaka gan shi. Annabi ya ce Allahumma barik lana fi shamina wa barik lana fi yamanina wa barik lana fi buldanil muslimin. Sai wani ya tashi ya ce Allah ka yi mana, ka sa ma garinmu na Sham albarka, domin mutanen Sham sun zo da yawa, sun zo mai ziyara wannan lokacin, mutanen Yaman sun zo da yawa. Sai ya ce da dukkan ƙasashen musulmai. Sai wani bawan Allah ya ce ya Rasulallah wa fi najdina. She annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam she ya sake wannan addu'a, she ya ce Allahumma barik lana fi shamina wa barik lana fi yamanina wa barik lana fi buldanil muslimin. Sai bawan Allah ya sake karrarawa, shi ya ce wa fi najdina ya Rasulallah. Annabi Muhammad bai tanka shi ba. Sai annabi ya sake kuma wannan addu'a, sai ya ce Allahumma barik lana fi shamina wa barik lana fi yamanina wa barik lana fi buldanil muslimin. Sai annabi ya tsaya wurin, sai ya ce kuma, sai ya ce musu ya ce wa binisba ila Najd hunaka yazharu qarnu shaitan. Wallahi cikin Sahih Muslim in ka duba hadisi na 578, annabi sai ya ce hunaka yazharu qarnu shaitan. Wai wannan wurin nan, Najdun nan, wurin za a samu a faɗin kan a zahiri shi ce wai kahon shaitan wurin zai hudo, amma sai mu ce jijiyan shaitan da ya bar shi a kasa, wannan wuri zai tsiro. Ka gani ina aka samu wannan Muhammadu bin Abdul Wahab? Ba Najd ba. To daga nan wannan zilzalin nan ya fito ya taso. Shi wannan Muhammad bin Abdul Wahab yana da'awa, da'awar shi duka ne wai kada a ga annabi da wani abu, kada a girmama annabi. Sa'annan duk wanda Ya halatta a kashe. Mu duba ɗan uwa, abin da ya sa muke jan hankali kan wannan, don Allah, in ka san asalin abu, kana iya ka san abin nan abin karbuwa ne ko abin a guje shi. Haka nan sai mu komo saboda ƙarancin lokaci, lokacin mu bai da yawa. Za mu ƙara na wannan, in muka ce za mu shiga cikin tarihin shi ya mana yawa, don tarihi zai zo ya kai mu ya aka yi, ya ake menene, ya wannan wahabiyanci ya tashi har ma ya kai gare mu. Za mu isu kan wannan, za mu kara na wannan asalinsu da mu kuma asalinmu na Tijjaniya. Maulana Sha Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin. In ka duba yaya asalin shi yake, Maulana Sha Ahmad Tijjani ya kasance cikin tsatson annan Muhammad. An haife shi cikin dangi na annabi. Ya tashi, duk wanda ya karanta tarihin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani zai samu cewa mutum ne mai gudun duniya, mutum ne bai da wani abin da ya lazumci she yawan halwa, yawan tarewa saboda bauta na Allah. Har ya zo ya samu Allah ya bashi wannan abin da ya zo mana da shi. Don Allah, duk wanda yake maybe yake kin ko yake jayayya da ɗarika na Tijjaniya, ya yi ƙoƙari kan da muka je mu ma muka yanzu leke-leke ya yawa, kan da muka yi bincike muka san asalin Muhammad bin Abdul Wahab ga ya je ya san asalin kuma Sheikh Ahmad Tijjani. In ya iya ya fada ɗaya wani abin aibi na Sheikh Tijjani, ya zo ya faɗi. Sai dai ya zo ya yi sumbatu na karya wanda shi da kanshi yana tabbatar ma kanshi cewa karya yake. Na biyu, za mu zo kan ainihin faila da muke tafiya yanzu. Maulana al-Ghaus Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, in muka duba yaya shi kuma asalin shi yake, tun uban shi Sheikh Abdullahi Yas, yaya asalin su yake taso, wani irin rayuwa ya tashi da shi, za mu samu cewa sun tashi ne da rayuwa na biyayya, sun tashi ne da rayuwa na ayi abi Allah, abi annan Muhammad. Bai yi mutum ka ce zan bi Allah, ni in ki annan Muhammad. Ka bi Allah wai baka girmama annabi ba, bin Allah ka bai samun shiga. Domin Allah da kanshi bai ce abi shi kada ba, ya ce ati'ullah wa ati'ur rasul. In an bi Allah, a bi manzo, shi za a samu Allah. Haka kuma Allah ya ce mana in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Haka in da mutum ka ce lalle kai kana son dacewa Allah ne, kana son kai sansan tauhidi ne, kadaita Allah, ba ka iya ka kadaita Allah baka kadaita sanin ko kuma baka kiyaye haƙƙi na annan Muhammad ba. Sai ka kiyaye haƙƙi na annan Muhammad, sai ka girmama annan Muhammad, sai ka samu dacewa da annan Muhammad. Shi yasa Allah yake ce muna in kuntum tuhibbuna, in dai kuna son Allah, bi ma'ana in kuna son Allah ya so ku. In kuntum targhabuna an yuhibbukumullah, in kuna neman Allah ya so ku, ai ku son Allah dole ka so Allah don shi ya halice ka. A'a, in kana neman Allah ya so ka, to ka bi annan Muhammad, ka gwada ma annan Muhammad tsantsan soyayya, Allah kuma zai so ka. Amma yau ka ce ba ka so annabi, ya za ka yi Allah ya so ka? Kaga ka bace. To wannan su wahabiyawa manhajinsu kenan, a ki annan Muhammad, kada a daga darajar na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Magana da za mu kawo na ƙarshe da muka ce mu kara nashi, mu kayasa wannan ainihin asalin akidansu da namu ɗariƙa na Tijjaniya. In muka komo cikin Ruhul Adab, me Maulana Ghaus ya ce mana, ya ce muna wai tariqa mahdil fadli wal Ridwan ussisa bis sunnati wal furqan. Wai wannan ɗarikan nan, ɗarikan mu na Tijjaniya, ba ɗarikan da yake an kago shi daga wani wuri ba. Tsantsan ɗarika ne, clear clear ne na abin da yana ba mutum falala, yana baka ɗaukaka, yana baka kai kuma digiri wurin Allah. Yana baka digiri wurin Allah, yana bar kuma ka samu kusanci da Allah. Amma wannan kuma ɗarikan nan ba wani wuri aka samu wani abu aka gwama samu addini ba. An assasa shi ne akan tsantsan sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunna na Annabi Muhammad aka Shehu ya faɗi. Yace wal furqan, sa'annan kuma ka duba da Alqur'ani. Shine mai in ka koma me ake yi cikin ɗarikan duka, duka abu uku ne. Za ka samu an yi istighfari. Allah ya ce wa qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara. Gashi gashi dai batun istighfari ne da yawa.
عليكم مدرارا.
In kuna son ma fari, Allah ya gudan muku da fari da wani arziki ku samu duka, sai kuna yawan istighfari. Allah ya ce mu yawaita yin istighfari, mu yawaita yin istighfari. Shi ne ɗariƙar Tijjaniya farkon shi kenan. Biyun shi sai aka ce mu yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu mai salati. Allah yana cewa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Dangane da ɗariƙar mu, ga abin da Allah ya ce mu yi ma Annabi salati. Shi Allah aikin da ya sa ma kanshi, shi da mala'ikunsa duka ya sa bai Allah mai bai buƙata yin wani abu, amma wai kan da ya yi ma Annabi salati ya yarda a ce shi aikin shi kenan yau da kullum har ila yawmul kiyama. Mu kuma to mu kwaikwayi aikin Allah mu samu dace. Don Allah aka ce kai wa an so ka ko an kika bawa Allah. Sai na uwa uba karashen shi kawai kai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haba, duba cikin Alkurani, la ilaha illallah. Kai da baka ce la ilaha illallah ma ka zama musulmi. To mu ta yawan la ilaha illallah shi kawai. Yau wannan shi ne tarikan mu na Tijjaniya. Wancan kuma da muka karanto shi ne ainihin su kuma usulun su na menene wahabiyanci. Don ma mai sauraro, ka doki abu dun ga ka kiyasta ka gani, karana wani ya kamata ka riƙa ka yi aiki da shi, wani za ka kama ka dace da Ubangijinka duniya da kiyama. هذا وبالله التوفيق، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahu akbar.